Ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Rigima sun ce ka zo.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin na Dr. Hamza Gida Gida. Kamar kullum, shirin Dr. Hamza Gida Gida shiri ne da yake ɗauko muku magoya bayan Dr. Hamza Ibrahim, ana tattaunawa da su game da jin ra'ayoyinsu dangane da irin takarar da ya fito ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ikara da Kubau. Sunana Ismail Hamza Ismail Presdo da zan jagoranci shirin, nake cewa ku sha kallo lafiya.
Ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Rigima sun ce ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yau shirin namu na Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida ya zo muku da wani sabon salo, inda za ku tsince mu gamu a cikin dental muna tare da wani zakakurin likita. Kafin dai in ce komai, za ku ji gabatarwa daga gare shi.
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Suleiman Tukur, Dental Technologist wanda ke garin Pambegua.
To Malam Suleiman, ga ka a cikin shirin Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida. Me ke tafa da kai cikin wannan shiri?
Ok, abin da ke tafe da ni a cikin wannan shiri na Dr. Hamza Gida Gida, wasu abubuwa ne suka ja ra'ayina, wasu abubuwa masu muhimmanci suka sa na shiga. Ba wai na shiga ba ne don kaina. Yanayin abubuwan da na ga yana gudanarwa ne ya sa har na ji zuciyata ta aminta da wannan bawan Allah. Na farko dai, duba da yanayin da yake ya ɗauki ya ba ma ɓangaren lafiya muhimmanci. Ya zo garin nan ba mu san shi ba.
Kuma dama ma'aikacin lafiya ne.
Dama ma'aikacin lafiya ne, ɗan uwa ne, kaga gida ne na farko dai nan kenan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya zo ya ɗauki 'ya'yanmu na talakawa wanda sun riga sun gama karatunsu, ya ɗauko wasu daga ciki wanda Allah ba shi iko ya ba mu wasu aiki. Mu ma da muke tare da shi nan da aikin bai riga ya zo bare gare mu ma ɗan bubbugawa. Kuma yana ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma shawari da kuma tallafi dai ta inda ba a so dai ba a tsammani. Sannan kuma yana ƙara jajircewa wurin ganin cewa an samu lafiya, an kuma samu ma'aikata, musamman ma ɓangaren dental ɗin. Duba da yanayin aikin da muke yi ba dare ba rana. Kuma idan mutum ya zo da aiki kamar na kuɗaɗe masu nauyi, Dr. Hamza zai ce to wannan aikin yana a mai ana ma yi saboda shi ma kawai, ba ma sai ya ce ga wani abu ba, ana wa mutane aikin saboda
Suleiman, duba da irin ayyukan alkhairin da Dr. Hamza yake yi ba ji ba gani a wannan kujera tashi a wannan ma'aikata tashi ta lafiya, sai kuma gashi yanzu kun tsinci labarin cewa ya fito takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ikara da Kubau. Shin menene ra'ayinka game da wannan fitowa takarar da ya yi?
A wannan ra'ayina kawai shine Allah Ubangiji dai ba mu nasara. Tunda mutum da aka ce kafin ya hau ya yi wasu abubuwa masu muhimmanci, na ga in ya hau. Ai kaga ba zai misalci ba.
Ba zai misalci ba.
To mu dai burin mu Allah Ubangiji ya bashi sa'a kuma ya tsare shi daga sharrin kasan 'yan hau. To Allah ya tsare shi daga sharrin wa'annan kuma ya bashi sa'a.
Gaskiya ne. Wace irin goyon baya kuka shirya bashi a kakar zaɓe mai zuwa ta shekarar 2027?
To me ka gani a kaina? Hulan me ka gani a kai?
Hulan dakta ne.
Ka taɓa ganin wani likita na aikin haƙora yana aikin nan da wannan hulan a kaina?
Gaskiya ne.
To wannan wa gani a zaune?
Gaskiya ne.
Patient ne za a mai aiki.
Gaskiya ne.
To rabin aikin Dr. Hamza ya ɗauki. Kuma ka ce mai mene?
Gaskiya ne.
To ka gani? Ai wannan ba ma sai ka wani ji daga gare ni wai goyon baya ko wani abu ba.
To a matsayinka na ma'aikacin lafiya, wanne kira za ka yi ga 'yan uwanka ma'aikata game da fitowar takarar shi?
Ai 100% To mu dai kamar da muka sani, mu ɓangaren lafiya muna da kishi duk inda ka je. Kuma a ce ɗan gida ya zo, kaga dole mu gida.
Gaskiya ne.
Yauwa, dole ne a gida, ba wai don saboda koma wani abu bane. Kuma ya zo a gida, gashi ɓangaren lafiya ga shi kuma ɗan gida, tunda ina maraban Ikara da Kubau.
Babu.
Kaga ai gida ne.
Gaskiya ne.
To dole ma mu yi shi kawai.
To Suleiman, a nan ƙaramar hukumar ku ta Kubau kuna da 'yan takarkaru wanda suke neman irin kujerar Hamza. Me yasa ka tsallake ka tafi ƙaramar hukumar Ikara?
Ok, abun da ya sa na tsallake na bar gida na tafi. Na farko dai idan ka duba muna da gida, akwai 'yan gida a cikin gida. To su 'yan wannan garin, 'yan gidan me suka yi mana?
Kana ganin ba su muku komai ba?
Eh to in ma sun yi, to za su iya sun ma na jikinsu ne ko wani abu. To amma mu wannan kaga bai zo ga jikinmu ba, amma kuma gashi daga nesa ya ɗauki na gidan ya ba su wani abu. To ina kuma ya shigo jikinmu kuma yanzu.
Gaskiya ne.
To me kake gani kai Presido a yanayin tafiya?
Gaskiya ne.
Ka gani?
Ba mu san a ce kasance me ake cewa 'yan giginya nesa kan abun nan. To ka gani ba yana dai abun nan ba dai ka gane.
Gaskiya ne.
To shi kenan.
Eh, to wanne kira za ka yi ga al'ummar ƙananan hukumomin Ikara da Kubau game da fitowar takarar Dr. Hamza Ibrahim?
So ni dai shawara da zan ba ma 'yan Ikara da Kubau cewa shine kun ga dai wannan mutumi adali ne ko mutumin kirki ne mai tausayin 'ya'yan talakawa ne, ba ma 'ya'yan talakawa ba, dukkan wani mabukaci mai neman taimako kaga yana ƙoƙarin wurin ganin cewa taimaka. To idan muka mara mai baya ganin cewa ya samu wannan matsayi, me kuke tunanin zai iya biyowa baya? Kun ga insha Allahu za mu samu ci gaba ta ɓangarori daban-daban, ɓangaren ilimi, lafiya da dai sauransu ɓangarori. To saboda haka ku fito kanku da ƙwarƙwaranku ku dangwala ma Su mara masa baya.
Mara mashi baya.
Ko?
Gaskiya ne.
Na tare.
To masu kallon mu, za mu ɗaga aya a nan saboda ƙarancin lokaci. Wani makon za ku je mu ɗauke da wani shirin. Kun ji yadda muka tattauna da likitan haƙori Dr. Suleiman da ke nan ƙaramar hukumar Kubau, Pambeguwa, Kaduna State, Nigeria. Sunana Ismail Hamza Ismail, zan ɗaga aya a nan sai kuma wani makon za ku ji mu ɗauke da wani shirin.